Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Fatima Ribadu ta nemi afuwa akan kwalliyar bikinta da ya janyo cece-kuce. Fatima Ribadu ta nemi afuwa kan tufafin da ta sa a ranar ɗaurin aurenta da suka jawo cece-kuce musamman a shafukan sada zumunta na intanet. A ranar Asabar ne dai aka ɗaura wa Fatima Ribadu, 'yar Nuhu Ribadu, tsohon shugabar hukumar EFCC, aure da Aliyu Atiku Abubakar, ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar.
Afuwa na yau nema.
Hotunan auren sun ta yawo a shafukan intanet na sadarwa saboda 'ya'yan manyan 'yan siyasa ne a Najeriya. Sai dai kwalliyar da 'yar gidan Ribadu ta yi a ranar ɗaurin auren ce ta janyo cece-kuce, musamman farin tufafi da ta sa ta wasu ke ganin sun nuna tsiraicinta.
Ƙaunar mu ba ware.
A cikin saƙon da ta wallafa a Instagram, Fatima Ribadu ta ce, "Na yi nadama kan yadda hotunan suka fita shafukan sada zumunta ba da son raina ba. Ina neman afuwa ga abokai da dangina bisa wannan kuskure," in ji ta. Ta ce, "Yanayin rigar da na saka ne ke nuna kamar jikinta, ba zan taɓa yin hakan ba," a cewar ta.
Sanka ne abinci na.
Ta gode wa dukkanin waɗanda suka kare ta da kuma wanda ya yi mata kallon fahimta. Wasu na ganin bai kamata ta yi irin wannan shigar ba da ta yi ba, musamman kuma yadda aka ga hotunanta cikin manyan mutane da suka haɗa da gwamnoni da abokan mahaifanta da manyan 'yan siyasa a Najeriya. Ga abin da Fatima Ribadu ta wallafa a shafinta a cikin harshen Nasara, za mu kawo muku domin ganin yadda zai fassaru zuwa harshen Hausa, wato rahoto na kai tsaye daga abin da ta wallafa. Abin da ta ce a farko shine ta ce, "I got married on Saturday, 3rd October 2020, and the same pictures of me that were taken inside our home got out and was shared on social media. This is an action which I sincerely regret." Ta ce ta yi aure a ranar 3 ga watan 10 shekara ta 2020. Ta ce wasu hotuna da aka yi mata a cikin gidansu, wato cikin tsakar gida ko kuma cikin ɗakunan da ke cikin gidansu, aka ɗauki wannan hotuna aka yaɗa shi a kafafen sada zumunta na zamani, wanda ta ce gaskiya wato wannan abin da ya faru ta yi da na sani, wato ta yi matuƙar nadama.
Mai dashen fure na ƙauna.
Ta ƙara da cewa a cikin harshen Nasaran, "I apologize to my friends and family for this mistake, and I want to sincerely thank each and everybody that have risen to my defense." Abin da ta ce a cikin harshen Hausa, ta ce tana matuƙar ban haƙuri ga musamman abokananta da kuma 'yan uwanta akan wannan kuskure da ta riga ta aikata. Sannan kuma takan ba ko kuma tana ba kowa da kowa haƙuri, musamman waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ganin sun kare ta domin a fahimce ta.
Kuskure ne a so da ƙauna. Gashi yau na
Baiwar Allah ta ƙara da cewa, "My underdress, which was brownish, was mistaken for being my skin and exposing my body. I will never do such. However, I accept the responsibility for causing my family and well-wishers this dismay and will learn from this going forward. Thank you, Fatima Ribadu." Abinda ta ce wannan shigar da ta yi wanda wasu suke gani tamkar ta bayyana fatar jikinta, wanda ba haka ba ne. Ita a yadda take ba za ta taɓa yin hakan ba. Ta ce amma ko da yake ba komi, ta karɓi wato dukkanin kurakuran har da Ɗan zagi ko kuma maganganu da aka gaya wa wato family ɗinta, wato iyalinsu, da kuma waɗanda suka yi musu fatan alkhairi. Wannan abin da ya faru zai zama wani abu da zai zama izina wanda za a kiyaye shi a nan gaba. Ta ce ita ce taku, wato Fatima Ribadu. Wannan dai shine fassarar abin da ta faɗa, insha Allah.